Mai saurare, wannan abu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shi ake kira da duniya ta zo ƙarshe. Mai saurare, idan har Allah ya baka ikon ganin wannan bidiyo, to kar ka wuce ta, don Allah ka tsaya ka ga abin da ke faruwa. Kuma idan har ka kalla, kai Allah wadai da wannan mata, sannan kuma ka tsine mata albarka, domin iyayenta to gaskiya ba su yi dacen haihuwa ba, da haihuwarta ma gara barinta. Bi ma'ana ta yi abin da bai kamata ta shigo ba. Wai ita a nan dole tana ikirarin ita 'yar addinin Musulunci, har take kiran sunanta da sunanta Aminat. Mai saurare, kada yi mu cika ku da surutu, yanzu za mu kawo muku ku kalli abin da ke faruwa dumu-dumu. Mai saurare, ka
ولم يكن له كفوا أحد.
To, mai saurare, ka dai ga dukkanin abubuwan da ke faruwa. To, wannan mata dai mu dai ba mu so a wuce ta, saboda mun ɗauko ta ne mun kuma yaɗa ta. Domin idan har Allah ya sa inda muke so wannan bidiyo namu ya je kuma ya je shi, wannan mata a bi diddiginta domin a kama ta a hukunta ta, domin abin da ta yi na rahin dacewa, ta shigo hurumin addinin Islama, kuma sannan ta ci mutuncin addini. Wannan abin da ta yi bai kamata a gwamnatin ƙasa ba. Idan har idanuwanta ta kai wannan bidiyo namu, su rabu da ita, su zuba mata idanu. Ubangiji ya ƙara kwahewa wannan ya albarka, domin iyayenta sun yi asarar haihuwa. Mai saurare, kar ka manta ka yi mana comment section, sannan tsinuwar da za ka yi mata, mai saurare, ka yi mata kyakkyawar tsinuwa wadda kuma Allah kai ma zai baka isasshen lada, kuma Ubangiji wannan.